Yau za mu yi martani ne da kuma isar da saƙo zuwa ga 'yan ɗariƙan Najeriya. Wannan saƙo za mu isar da shi ne sakamakon batutuwa da maganganu na banza da suke yi akan hadisi da babban malami ya karanta a Shekul Allama Sheikh Abubakar Lawan Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya, ya karanta hadisi a Bukhari. Hadisin yana nan a Sahihu Muslim, hadisin ya zo a Sunan Nasa'i wanda za mu karanta. Wannan dalilin ya saka 'yan ɗariƙa, dillalai sharri, jakadun ƙazafi suka juya maganansa kamar yadda suka saba akan cewa wai yayi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin su suka juya maganan suka yi ɓatanci wa annabi, suka juya maganan suka zagi annabi. ‘Yan ɗariƙa suka juya maganar suka zagi innar annabinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarya da munafunci da ƙazafi da sharri wanda suka saba. Wannan sharrin shi suka yi wa Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, suka ce ya zagi annabi. Aka yi sama, aka je, aka dawo, ƙarshe suka zo suka tabbatar da irin abin da ya faɗa. Ɗaya daga cikin malamansu, Sheikh Sharif Saleh na Maiduguri, ya faɗi magana kwatankwacin daidai da lafazin da Dr. Idris ya faɗa, amma ba su kira Sheikh Sharif Saleh a matsayin makiyin annabi ba, ba su kira shi a matsayin ya zagi annabi ba, ba su kira shi a matsayin ya ci mutuncin annabi ba. Wato mu ahlus sunna mu ne marainan wayanku a Najeriya ko? Mu ne kuka rena mana wayo? Mu ne kuka rena mana wayo ko? Ana haka, Professor Dr. Sani Rijiyar Lemu, Allah ya kara masa lafiya, ya zo ya faɗi magana, hadisin da ya karanta a cikin Sahih Muslim, inna abi wa abaka finnari. Ba shi ya kirkiri hadisin nan ba, hadisi ne tabbatacce. Allah ya ɓoye hikimansa, ya yi iyayen annabi ba musulmai ba, cikin hikimarsa ya sa manzon Allah ya faɗi makomar iyayensa. Ya zo ya karanta hadisin nan, suka yi sama suka yi ca, saboda sun raina mutane wayo, suka je suka yi ƙaransa, aka je aka dawo. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya zo yana yin bayani akan haƙiƙanin yadda manzon Allah ya umarni a riƙe shi a yi kuma masa biyayya. Ya ce masu neman wanda suke bibiya su ce manzon Allah ya ba su albarka, ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani albarkan da zai baka a nan duniya, albarka Allah ne yake bayarwa. Suka juya maganan nan, suka ce Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya zagi manzon Allah. Suka yi ca, suka yi sharri, suka yi kaidi, suka yi munafurci, suka yi kisisina. Ana kallon su a ƙasar nan ba irin abin da ba su yi ba. A wancan shekaran, cikin shekaran nan, a wancan shekaran muka zo muna tafsiri na Ramadana, wata 4 baya nan muka zo muke magana akan jahilin mawaki na Kano, wai shi fadan bege, akan ya zo ya ebi siffofin Allah ya ba wa manzon Allah, ya zo ya ce takalmin annabi ya fi kowa, ba aya ba hadisi. Ga aya ƙarara, Allah ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Yan dariƙa, dillalan sharri, jakadun ƙazafi, munafukai, makiya addinin Allah, zindiƙai, suka zo suka juya magana na, suka ta juya maganan nan, suka ce wai na yi ɓatanci wa manzon Allah, Allah ya tsine wa makaryaci. Wallahi tallahi ba wanda zai ɓatanci wa manzon Allah ya zauna lafiya a rayuwarsa. Yawa. Ba su da hujja, suka kama hanya, hujja ta kare mu, suka tafi mene, suka tafi kotu, suka tafi hukumar 'yan sanda. Su zo a zauna da su, suka ƙi zuwa.
Batu ne na ilimi, suka ƙi zuwa saboda makirci. Ƙarshe aka tura mu kotu da su, muka je can, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura ƙarya, ya ɗaura gaskiya akan ƙarya, ya kaskantar da su. Wannan bai zama musu ishara ba, bai zama musu ishara ba. To kun yi na ɗaya, kun yi na biyu, kun yi na uku, kun yi na huɗu, kun yi na biyar. Yanzu kun dawo kan Malam Abubakar Lawan Triumph, ya zo ya karanta hadisi wanda za mu karanta. Jahilai a cikin ku wani ma bai taba jin hadisin ba. Shine yanzu kuka zo kuka ɗauko Sheikh Abubakar Lawan Triumph, shine bari ku kun masa sharri, kun masa kazafi, kuna kira zuwa ga gwamnati ta muku irin abin da ba za ku iya ba, saboda ya zame muku ƙarfen kafa. Yana tsage gaskiya akan yan kalakato, masharrantan yan kalakato sun sa shi a gaba. Yana tsage gaskiya akan wa? Akan yan dariƙa. Yana karanta Jawahirul Ma'ani, yana fasa mene? Yana fasa su, yana bayyana gaskiya, yana bayyana ƙaryan Allahnsu Shehu Tijjani, yana bayyana dujalanci irin na Shehu Inyasi. To kun rasa yanda da ku yi da shi. To yanzu kun samu mene? Kun samu abin da da ku makale. Kun fara kiran gwamnati ta muku aikin da ba za ku iya ba. To ga sako zuwa ga gwamnatin ta ji yawa, kuma ga sako zuwa ga hukumomin ƙasar nan ta ji, kuma su ji, tarihi ya sajjala. Yawa, tarihi ya sajjala. Kafin nan ya kamata ku sani yan dariƙa, bakin rijiya ba wajen wasan fa makaho ba ne. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Duk rigiman da zai kasance tare da mu da ku, ya kamata ku ɗauki takarda ku rubuta. Rigiman da zai kasance tsakanin mu da ku ya ƙare a baki, ya ƙare a cikin littafi. Ya ƙare a baki, ya ƙare a littafi. Na rantse da ubangijin da ke busa mun numfashi. Ya kamata ku sani, kuna jin labarin rigiman ahlus sunna ne, ba ku taɓa gani ba a Najeriya. Ba ku taɓa gani ba. Rigimar aƙida da ahlus sunna ba a taɓa yin ta ba a Najeriya. To ku kiyayi ɗaga ta, za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba a rayuwarku. Wallahi. Hukumomin ƙasar nan, ku yi wa tukar hanci. Hukumar 'yan sanda, kira zuwa gare ku, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ku, ku tara malamansu ku ja musu kunne. Ku tara malamansu ku ja musu kunne. Kira zuwa ga hukumar DSS, suna kallon abubuwan da yake faruwa. Ku taro malamansu ku ja musu kunne. Yawa. Kira zuwa ga hukumar civil defense, ku tattaro malamansu da masu faɗa a cikin shehunansu, ku ja musu kunne. Ku ja musu kunne. Yawa. Mu ahlus sunna ba ma rigima da kowa, ba ma faɗa da kowa, amma na rantse da Allah ba fa a taɓa mu, mutum fa ya taɓa mu ya mana ganganci, wallahi tallahi mu san kai kai mana, kuma wallahi tallahi a zauna lafiya. Ya kamata duniya ta san wannan. Yawa. Ba ma jin tsoron kowa, ba kuma ma shakkan kowa. Iya rigimar mu da kai a cikin littafi ne. Idan ka ga baka yadda ba, mu zo mu yi muƙabala da kai, mu ma tsiye, ko ka mana tsiye, mu kawo hujjojinmu, maganan ya ƙare a nan. Amma mafi girman kuskuren da zaka yi, mafi girman kuskuren da zaka yi, mafi girman kuskuren da zaka yi shine ka ɗauki makami akan mu, ko kai mana tahdidin kisa, ko ka ce da ka kashe mu. To wannan shine mafi girman kuskuren da zaka yi. Shine mafitar da zaka nema a cikin rayuwarka, wallahi tallahi ka rasa ta. Yawa. Saboda haka ina ba ku shawari yan dariƙa, za ku yi kuskuren da ba ku taɓa yi ba a rayuwarku. A yayin da kuka yi yunƙuri, wallahi tallahi kuka yi ɓatan kai, wallahi jinin Sheikh Abubakar Lawan Triumph wallahi ya salwanta a hannunku. Na rantse da Allah za ku yi nadaman da ba ku taɓa yin sa ba a rayuwa. Wallahi. Wallahi wannan sako ne ya kai muku duk 'yan dariƙan ƙasan nan. Wallahi tallahi sako ya kai muku. Ya kamata ku san wannan. Yawa. Ba wanda muke jin tsoronsa, ba kuma wanda muke jin shakkansa. Yawa.
Hasali ma mu Ahlus Sunna ya kamata ku sani, rayuwar nan fa ba mu ɗauke ta bakin komi ba. Rayuwa ba mu ɗauke ta bakin komi ba. Ba abin da rayuwan ba ma jin daɗin ta muke yi ba mu. Yawa, abin da muka ɗauka shine kawai in mun je lahira aljanna ta samu ma huta a can. Da saboda haka duk wani ɗan ɗariƙan da yake cikin jihar Kano wanda kansa akwai ƙaiƙayi da motsi a cikin kansa, to ya shafa wa kansa ruwan sanyi. In kana neman zaman lafiya wa kanka, kana neman zaman lafiya wa malamanka, yawa, ka san abin da za ka dinga faɗa, ka kuma taka ka kuma jawa bakinka burki. Yawa, in ba haka ba duk abin da kake ji da shi wallahi tallahi mu muna ji da shi. Yawa, duk abin da kake ji da shi wallahi muna ji da shi. Na gaya muku ranan yadda kuke gadaran a jihar Kano, ko kuna da yawa za ku iya takalan Sheikh Abubakar Triumph, to ku sani kuna da malamanku a Bauchi, kuna da su a Gombe, kuna da su a Maiduguri, kuna da su a Kaduna, kuna da su a Sokoto. Wallahi na rantse da Allah duk abin da kuke nema, duk abin da wani ɗan ɗariƙa yake nema a ƙasar nan wallahi zai same shi. Za ka samu, za ka samu. Shine. Saboda haka duk abin da zai faru tsakaninmu mu da ku ya ƙare a karatun littafi, banda gigin wasa da maganan cewa za mu kashe wani, banda gigin wasa da maganan cewa za mu je gidan wani, banda gigin wasa da suna sai mun ƙone gidan wani. A ƙare a karatu, a fa ƙare a karatu, a ƙare a karatu. Wallahi idan kuka yi batan kai, wallahi jininsa ya shiga hannunku, na rantse da Allah za ku yi nadama a ƙasar nan. Wallahi za ku yi nadama a ƙasar nan, za ku yi nadama. Yawa, za ku yi nadama. Wannan labarin ta kai ma kowa. Yawa, sarakunan ƙasar nan su ji, jan kunne ne gare su. Yawa, hukumomin ƙasar nan su ji, jan kunne ne a gare su. Ba wani wanda muke jin tsoronsa, wallahi babu shi. Yawa, saboda haka hakki ne a ƙasar nan, yadda muke da right to religion, kowa an ba shi dama ya yada addininsa. Daidai lokacin da wasu suna nan a cikin jihar Kano suna Allah uku ne a jihar Kano. Akwai maguzawa da ba su yarda da Allah ba, ba dalilin na sama ba na ƙasa, baka je ka tsaida magananka a kansu ba. Sai malamin addinin musulunci wanda ya ƙarar da rayuwarsa cikin hidima wa addini shine kuke masa tahdidin kisa. Har da wani bagijaje jahili wanda bai san addini ba, kwanakin baya bai kai shekara guda ba ake zargin ka, kake ce idan ko manzon Allah ya bayyana ya ce muku kar ku yi maulidi, sai kun take maganarsa, kun je kun yi. Waye kama ka? Waye ce zai kashe ka a jihar Kano? Waye ce zai kashe ka? Amma kai ne zaka fito kana magana wa an keta hurumin manzon Allah? Kai kake da wannan bakin? Kai kake da wannan bakin? So saboda haka hukumomin ƙasar nan ya kamata su ɗauki mataki. Ku ja musu kunne, ku tara shehunansu, shehunansu ku tara su, ku isar musu da sako. Suna neman daga fitina a ƙasar nan wanda ba su san inda za ta tsaya ba. Yawa, shine wallahi rigimar aƙida da kake kallanta rigima ce wacce idan ta ɓarke Allah kaɗai ya san ranar mutuwarta. Ka tambayi Siriya ka ji labari, ka tambaya. Yawa, ka tambayi Yaman ka ji labari, rigima da Ahlus sunna ya abin yake. Yau ga rigiman ba boko nan, ba fa Ahlus sunna ba ne hakikatan surfatan ake rigima da su yau shekara nawa. Su fa ba Ahlus sunna ba ne hakikatan surfatan, suna da kurakurai na kashe musulmi haka kawai, suna da kurakurai na wasu yankin aqida na khawarij. Su fa ba Ahlus sunna ba ne hakikatan. Yau gashi rigimar shekara nawa ana fama da ita. To idan kuka takalo Ahlus sunna na gaskiya waɗanda suka yi imani da Qur'ani da hadisi, na rantse muku da Allah, Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Wallahi tallahi. Yawa, saboda haka yana ba ku shawari, ku sake tunani, ku sake tunani, ku samu tsofaffinku a cikin ɗariƙa su ba ku shawari. Ba ku san su waye Ahlus sunna ba a Najeriya. Kuna jin labarin su ne kawai, kuna jin labari ne. Yawa, mu mutane ne wanda rayuwa ba bakin komai yake a wajenmu ba. Idan akan addinin mu ne ba ma tuna ƴaƴanmu da matanmu.
Ko ta mutu ko a mutu ko a yi rai ne. To kar ka tsokale mu, kar ka tsokale mu. Abubuwan da muke faɗa abubuwa ne sajjalallu, abubuwa ne tabbatattu wanda ilimi ya tabbatar da su. To kar ka takale mu, kar ka takale mu, kar ka takale mu, kar ka takale mu. A bar kowa ya karantar gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. In mun faɗi abin da bai maka ba, ka je ka warware da ilimi. Hakkin hukunta wani baya hannunka. Ba a shari'ar musulunci a ƙasan nan. Idan mutum ya zo da wata fahimta wadda ake ganin ba ta yi daidai ba, malamai za a tara masa a zauna da shi, ya bayyanar da abinsa, ya bayyanar a cikin littafi, ya faɗa. In yana da hujja a ƙyale shi, in bayi da hujja a ja masa layi, shikenan. Amma ku fara maganan wai za ku yi kisa, za ku ɗauki mataki, to bismillah, bismillah, shege ka fasa, bismillah. Duk wanda ya bar mu muka sha ruwa, kada Allah maɗaukakin sarki ya bar shi ya sha. Yawa, wallahi muna daidai da kowa da kake kallo. Yawa, shine. Saboda haka ya rage naku. In kun ji gargaɗi, ya rage naku. In ba ku ji ba, bismillah. Yawa, in ba ku ji ba, bismillah. Yawa, duk yadda kuke ji da tsaurin idanunku, in ba ku ji ba, bismillah. Yan dariƙa, shege ka fasa tsakanin mu da ku. Allah ya samu wanye lafiya. Kai tsaye wannan ta taburza tana zuwa ne ƙarƙashin hadisi da Sheikh Abubakar Lawan Turayum ya karanta. Hadisin nan akwai shi a Bukhari. Wannan littafin shine Sahihul Bukhari. Asalin wannan littafin sunan littafin Sahihul Jami, matattara na ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamul Bukhari a cikin wannan littafin ba labarin gidansu ya ebo ya zo ya zuba ba, ba labarin abin da ya faru a rayuwarsa ya faɗa ba. Abubuwa ne wanda annabinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah kuma ya addu'a akan Allah zai ɗauko wasu al'umma wanda za su zo su ba da kariya gwargwadon abin da za su iya akan maganganunsa, su tattaro su yi faɗa da rashin gaskiya duk inda ta shiga, duk inda ta fita. Yana cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ma wannan al'umman samuwan ire-iren su Imam Bukhari wajen kare addini. A cikin wannan littafin, bayan Alkur'ani mai girma, ba wani littafi wanda malamai suka yi ittifaki akan sahihancin maganganun manzon Allah da yake cikin sa irin wannan. Daga shi sai Sahihu Muslim wanda da mu yi karatu a cikin sa shi ma. To a cikin wannan Sahihul Bukhari din, Sahihul Jami' kenan, littafin Imam Bukhari rahimahullah, ya kawo hadisin da Imam Sheikh Abubakar Lawan Triumph ya karanta a hadisi na 2789. A cikin wannan littafin sai ka je karatu kan hadisi na 2789 kafin ka samu hadisin da ake magana a kansa. Yau duk jahilan nan da suke cikin jihar Kano suke magana akan wannan, babu wanda karatun sai kai hadisi 500 a cikin nan, babu shi a cikinsu. To ta yaya kai da baka san hadisai guda 100 ba ma a cikin nan kake faɗa da hadisi na 2789? Eh? Saboda rainin wayo ko? Saboda kun raina malanta, kun raina masu addini. Kana jahili fitowar rana. To bismillah, tunda ba karatun ake so ba, jahilci ake so, za a samu. Yawa, idan ka zo ka ara ka mana jahilcin da ya wuce iyaka, to za mu maka na Amr ibn Kulsum. Ala la yajhalanna ahadan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Shine yana faɗa wa Aba Hindin, to ku ji kuma ‘yan ɗariƙa. Yana cewa Aba Hindin fala ta'jal alaina Wanzurna nukhabbiruka al-yaqina bi anna nuridu rayati bidan wa nusdiruhunna humran qad ruwina. Yace ku saurara ku ji, ba wani mutum da zai mana aikin jahilci face idan muka tashi masa martani sai mun masa jahilcin da yafi kalan irin yayin da yi. To amma mu Ahlus sunna abin da muke shine wa innamal famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. In ka mana ta'addanci za mu maka kwatankwacin abin da ka mana. Idan kuka yi batan kai yan dariƙa, kuka yi kuskure, kuka zubar da jini na Sheikh Abubakar Triumph, to sai mun duba malaman da suke daidai da jininsa kamar mutum bakwai a cikin ku tukunna, wanda suke daidai da shehunanku mutum bakwai wanda suke daidai da shi, kafin tukunna a kawar da su, kafin shi ne yake matsayin shi shi kadai. Ya kamata ku san wannan. Yawa shi ne ya ce musu, ya ce masa to kaji, Aba Hindin fala ta'jal alaina. Ya kai Abu Hind, Amr bin Hind, kada ka yi mana, kada ka zo ka ce zaka mana me, zaka mana gaggawa. Wanzurna nukhabbiruka al-yaqina, jira ka ji labari na yaqini a wajen mu. Yan dariƙa, ku jira ku ji labarin yaqini. In ƙarya kuke, mu da gaske muke yi. Wai har wani yana ce kuna ta cika baki, da aka kashe Sheikh Jafar me kuka yi, an kashe Albani me muka yi? To ka gwada, zaka ga me za mu yi, zaka gani, zaka gani. Wallahi da mun san waɗanda suka kashe Albani kai tsaye, mun san su, bincike ya tabbatar mana da su suka gani. Na rantse da Allah, duk wanda muka samu da hannunsa akan kashe Albani, wallahi ko ina yake, ko ina yake, in duk duniya gatansa ne, sai mun ga waye ya tsaya masa. Amma ba mu sani ba, mu kuma muna amfani da yakini ne, shi yasa kaga ba mu yi komai ba. In kuma ku kuka kashe shi, ku fito ku ce ku kuka kashe shi, ku ga ikon Allah yau. Za ku ga me za mu yi, za ku gani. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da kake ga an kashe shi Najeriya ta zauna lafiya, ba mu san suwa suka kashe shi ba. Wallahi azimu da mun san suwa suka kashe Sheikh Jafar, mun san su, in duk duniya gatan su ne, sai dai idan jinin mu zai kare. Yawa, za mu ɗauki mataki, za mu ɗauki mataki. Ta ba mu sani ba, mu kuma ba mu amfani da mene, da abin da babu yaƙini a kansa. Amma idan ku kuka kashe shi, ku fito ku ce ku kuka kashe Sheikh Jafar yau, ku ga me zai faru. Ku fito ku faɗa, ku gani, za ku ga me za mu yi, za ku gani. Ku gani ko a cikin ku akwai wanda idan da hannunsa akai zai ƙara kwana yau, zai kwana a gidansa. Shine. Da saboda haka kar ku buɗe ƙofar da ba ku san inda zai tsaya ba. Kar ku buɗe ƙofar da ba ku san inda zai tsaya ba. To shine ya ce Aba Hindin fala ta'jal alaina wanzurna nukhabbiruka al-yaqina bi anna nuridu ar-rayati bidan wa nusdiruhunna humran qad ruwina. Yace ba in baka sani ba, tsaya ka ji labarin mu. Mukan fita da tuta farasol a yayin yaki, amma kafin mu dawo gida tutan ta yi jazur da jinin mayaka. To wannan su ne ahalus sunna ta fuskan mi, ta fuskan jarunta. In baka sani ba, yawa. Ba muna magana kan rubabbun ahalus sunna masu yawo da tumbuna ba, ba ta su muke yi ba. Yawa, mu rayuwar mu ba a bakin komai yake ba akan addinin mu. In baka sani ba ka sani. Yawa, shi yasa ba mu da wani dogon buri mu. Ba wani dogon buri da muke da shi. In kana neman zaman lafiya, ka zauna da mu lafiya kawai. Ba ma rikici, ba ma takalota, amma baka takalan mu ka mana ganganci ko mu ƙyale ka. Ba da baya cikin mene? Baya cikin tsarin mu wannan. Mu Ahlus sunna. Ka ce mana yan ta'adda ya rage naka, ka je ka faɗa. Ba kai zaka gwada wa hukuma su waye mu ba, sun fi ka sanin waye mu. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Yawa. Ba ma ta'addanci sai an mana ta'addanci. A Najeriya tsarin constitution ɗin Najeriya, self defense kana da dama a kanta. Kana da dama a kanta. Yawa. Saboda haka mu ba ma yadda mutum ya mana ganganci mu ƙyale shi.
Saboda haka wannan kofan ya fi ƙarfin ku, kar ku buɗe, ku taka a sesa kawai. Shine in ba ku san ahlus sunna ba za ku san su. Ba ku taɓa rigima da su ba ne a Najeriya, shi yasa kuke ganin inuwan mu ko? To ku buɗe kofan ku gani, za ku yi nadama wallahi, da ku da shehunan ku duka, wallahi sai kun yi nadama. Za ku yi nadama da ba ku taɓa yi ba. Yawa, ina gaya muku ne da babban baki ku ji. Yawa, kar ku buɗe wannan ƙofan, kar ku buɗe ta. Rigimar mu da mu da ku ta ƙare a ina? Ta ƙare a takarda. In ba kun yadda kenan. Yan ɗariƙan Najeriya, rigimar mu tsakanin mu da ku ta ƙare a takarda. Ina ba gaya muku, ta ƙare a takarda tsakanin mu da ku. Yawa, ta ƙare a takarda, kowa ya fito da littafinsa ya yi mene, ya karanta, a ba wa mutane dama su je su mene, su yi hukunci. Yawa, in ka ga bai maka ba, ka fito mu yi muƙabala da kai, shi ne kawai. A bar wa mutane su yi hukunci, shi kenan. Amma ka ce za ka ɗauki makami a kanmu, ka ce za ka zo ka cikin dare ka kunna mana wuta a gidanmu, to nan ka ebo fitinan da baka san inda za ta tsaya ba. Saboda shehunanka, ka dinga tunawa kana da shehunai, kai ma ka dinga tunanin wannan. Yawa, kuma ba za ka mana ganganci su shehunanka kuma su ci gaba da zama a ƙasan nan ba, sai dai duk su bar ƙasan nan. Ya kamata ka san wannan shine.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya babu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.